Bismillahirrahmanirrahim. Gamo, kashi na 24. Ku adana masa abinsa zuwa lokacin da bincike zai ƙare a kansa, idan ya sauƙaƙa wa kansa, sai mu mayar masa da kayan shirmensa idan ya cancanci haka. Hararta yaron bokan ya yi, ki yi duk iya shegen da za ki yi, iya nan ne za ki shiga hannuna tabbas, kuma wallahi sai na ga bayan bayanki idan na bar wurin nan. Wa'adina ba mai tsawo ba ne a nan, ko yanzu ba sa'a kika samu ba, kuskure aka samu, amma da sannu za ki yaba wa aya zaƙinta. Ɗan murmushi kawai ta yi amma bata ce da shi komai ba. Haka ta kwashi kayan da aka cire a leda ta fita waje, ta sanya aka nemo mata fetur da ashana ta ƙona su ƙurmus. Yanda suke ƙonewa haka ya soma runtuma ihu daga ciki, tun suna ɗaukar abun ba komai ba, ko da suka je cikinsa ne yake ci da wuta ta ko'ina, ya yi ihu har ya gaji. Haka sai da suka koma toka, shi ɗin ma haka ran shi ya ajiye ba numfashi. Hankalin Hafsat ya tashi amma sai DPO ya ce ba komai ba ne, kansa ya yi wa, matsafi ne, tsafinsa ya ci shi. Haka aka yi ta bincike ba a gane komai ba, dole aka bar maganar tunda jinjiri dai ya mutu. Huddi ta ɗauka da zafi sosai akan Nihal, don haka bata ko mata magana. Hakim da Nihal sun yi bata haƙuri tun dawowar Nihal daga asibiti, amma ta kasa fahimtar su. Sai Kalisa take kulawa. A ɗayan ɓangaren kuwa Hafsat sai ta gano hacking number aka yi aka tura saƙon sharrin don a yi framing Nihal. An tara meeting, kowa an masa bayani, amma Hudi dai hatta mijinta fushi take da shi saboda ya ce da ita ita ma sun kashe wa Nihal yaro tun yana ciki, tunda sun kafe akan ita ce an yi 50-50. Saboda haka zama tsakanin Nihal da Hudi ba daɗi, duk da ita Nihal sam-sam ba wai daɗin hakan take ji ba. Kalisa kuwa ita da Hakim sama-sama ne saboda ya fara gano ba imani a tattare da ita sam, amma ya kula hakan da yake ba wai ya dame ta ba ne. Ga tsinannen yaron da gaira ba dalili ya rasa ina take zuwa yawon da take yi. Bayan wata 3, cikin Kalisa ya girma ya isa sosai, ana duba haihuwa ko yau ko gobe. Wannan ne ma dalilin da ya sanya gaba ɗaya aka hana mata fita ko'ina. Hakim ya rantse sai ta daina zuwa ko nan da can, har gaban iyayenta ta so komawa amma gaba ɗaya ya hana ta fita. Malam ganin sati 3 rabonsa da Kalisa ya sanya ya matsa mata akan lallai zai zo ya ganta har gida. Ta tsorata sosai da wannan maganar ta ce, "Haba Malam, wannan wace irin magana ce haka? Tun da dai daidai gwargwado ina maka duk abin da kake so, ka bar ni sai na haihu mana. Kana dai sane da cewar akwai hidima a ɓangarena, ta yaya za ka yi ka shigo?" Fusata ya yi sosai, "Asirinki zan tona wallahi Kalisa, ta yaya kusan sati 3 za ki bar ni da abu a tsaye? Ina kike so na kai abun to? Kin san dabarar yi don ni yanzu haka ina cikin mota a zaune ina kallon gate ɗin gidanku." Tana daga zaune ta zabura ta miƙe tsaye, "Don Allah ka koma Malam, wallahi tsoro nake ji." Dariya ya, "Ki kwantar da hankalinki, ke dai kawai ki fito mu shiga a tare, ki ce ni kawunki ne." Shiru ta ɗan yi sannan sai ta tuna Hakim baya zuwa ɓangarenta sai da babban dalili, da wannan ta tura mai aikin ta je ta shigo da shi har cikin falon ta ƙarami. Sallamar mai aiki ta yi ta ja zuwa cikin wani ɗaki da ke ƙurya sosai. Kallon juna suka yi, ya yi azamar cire babbar rigarsa tare da 'yar sama. "Ba ni da lokaci Kalisa, maza zo nan." Tana mazurai tana maraice fuska ta ce, "Amma ka san ba zan iya goho ba ko, saboda ina da tsohon ciki." Janyo hannunta ya yi, ya kai hannunsa saman cikinta ya shafa. "Ke ce hasken rayuwata Kalisa, ban taɓa samun haihuwa ba sai a kanki. Na yi aure ya fi sau 10. Na tara da mata ba adadi, shi yasa zan iya kashe mijinki a kanki da jinjirin da ke cikinki." Kallonsa take yi ido cikin ido, amma ba mu bar wannan maganar ba tuntuni. Na zata ka yafe maganar cikin nan naka ne. Dariya ya yi sannan ya shafa bayanta. "Gaba ɗaya baki yi kewata ba, zo na miki abin da kike so." Kallonsa ta kuma yi, "Yaya za ka yi idan na yi ihu?" "Ba damuwa." Ya ɗage doguwar rigar da ke jikinta tare da zare mata pant, a kan gado ya kwantar da ita, sannan ya tuɓe kayan jikinta kamar kullum.
Yau ma bakinsa ya kai a farjinta ya soma tsotsa yana lailaya, nan da nan ta fara fita hayyacinta. Ta rasa menene Malam yake mata haka take ji a duniya daɗinsa ya fi komai daɗi. Sai da ta fitar da ruwan da yake so sannan ya kwashe ta har ila yau a robar nan ya juye su. Sannan ya zaro abarsa ya soma yi mata ciki da waje a hankali ba kunya. Sun kafa juna da ido yana magana tana ba shi amsa. "Yau ya kika ji ni?" Ta ce, "Da daɗi." Murmushi ya yi, "In ƙara sauri ko a hankali kike so?" Nan ma amsa ta bashi. Hakim tun da 'yar aikin Kalisa ta wuce da baƙon hankalinsa yake kansa. Tabbas ya taɓa sanin fuskar nan, amma a ina? Mai aikin ya fara tambaya, ta ce mishi ita dai kawai Hajiya ta ce kawunta ne. Bai ɓata lokaci ba ya kutsa kanshi cikin gidan, sai dai takalminsa kawai ya gani. Daidai lokacin da yake zagaye da mamaki a lokacin ne suke surutai cike da rikicewa da ihun zuwan ruwan Malam. Hankalinsa ya je a ƙofar ɗakin yana ƙoƙarin murɗe handle ɗin ƙofar ɗakin. Ƙarar fashewar abu ya sanya shi sakin handle ɗin ya waigo da sauri ya kalli walkway ɗin. Dropping light ɗin wurin ne ya faɗo ta warwatse. Tsayawa kallon wurin yayi yana mamakin dalilin faɗowarta. Kafin ya yi wani yunƙuri hadimai sun ciko ko'ina suna ƙoƙarin tattara ɓarnar. Juyawa yayi yana ƙarewa ƙofar ɗakin kallo, sai kuma ba tare da ya buɗe ba kawai ya fita ya bar part ɗin zuwa gate. Tebul da gateman ke zama a kai ya zauna tare da runtse idonsa. Maganganun da ya jiyo suna amsa kuwwa cikin kunnensa. Shin anya ba mafarki ba ne ba? Anya ba tunaninsa ba ne kawai yake bashi haka? Amma har cikin gidansa? To amma ai da idanuwansa ya gan shi sanda ya shiga ta kyamara da ke ɗakinsa. Sai dai matsalar iya waje take haskowa. Miƙewa ya yi tare da soma yin safa da marwa a wurin. Ta ɓangaren Hakim ta buɗe masa ya fita har gate da yake ta baya, dama gate ɗin babban falonsa ba haɗe yake da nasu ba. Sai dai wannan karon ma tabbas Hakim ya ga fitarsa daga part ɗin, amma yana mamakin ko takalmi babu a ƙafarsa, kenan zagaye yayi? Ba zai ƙarfafa zargi ba, amma tabbas koma menene Kalisa ta ci zarafinsa. Nihal yau ma kamar kullum shiryawa ta yi tsaf ta nufi ɓangaren Hudi. Ba za ta daina ba ta haƙuri ba, ba za ta daina nuna mata cewar ba ita ba ce ba, ba za ta daina nuna mata iyakar gaskiyarta ba, har sai ranar da Allah ya nuna mata gaskiya ta tabbatar da cewar ba ita ɗin ba ce ba. Tana ganinta ta miƙe a fusace. "Amma Nihal, har sai yaushe zan gaya miki ki daina zuwa mun ɓangare na, na tsane ki? Har sai yaushe za ki yarda da kalamaina ana ba na son ganin ki? Kin ha'ince ni, kin cuce ni, kin kuma ci zarafina. Ba zan taɓa yafe miki ba wallahi har abada. Abin da kike aikatawa gudan jini na aka ƙyale ki, ba gata aka yi miki ba na barki da fitowar rana da kuma faɗuwarta." Wani murmushi mai ciwo Nihal ta yi sannan ƙwalla na bin fuskarta ta ce, "Na jima sosai ina jin tarihin kishiyoyi masu zaman lafiya, amma ban taɓa yarda da hakan ba sai a kanki Hudi. Na so ki so mafi kyau da gani. Mun ƙaunaci juna ƙauna mafi tsafta, amma yau sai gashi mun wayi gari kin na kallon idanuwana kina gaya min kin tsane ni. Ba ni da kalmomin da zan wanke kaina daga zargin da kike min, amma na tabbata yanda muka zo duniya a matsayin baƙinta haka da ɗaiɗai za mu koma. Mun zo ne a matsayin manoma kuma duk abin da muka shuka sai mun girba. Ba zan ƙara zuwa neman yafiya a gare ki ba Hudi, saboda ba abin da na aikata miki face alkhairi Hudi. Ranar da babu wani wanda ya isa ya yi togiya, ranar tonon asiri, Allah zai bayyana miki gaskiya, amma dai ki daina Allah ya isa, ina tsoron kar haƙƙina ya koma kanki." Tana kaiwa nan ta juya kawai. Hudi jikinta ya yi sanyi matuƙa, zuciyarta ta fara raya mata what if da gaske Nihal ƙazafi aka mata. Lumshe idanuwanta ta yi sannan a hankali ta ja ƙafarta zuwa bakin gadon tana addu'a Allah ya sa ba Nihal ɗin ba ce ba, saboda ko shakka babu tana tsananin ƙaunar abokiyar zaman tata saboda nagartaccen halayenta. Tagumi ta zuba tana ƙarewa ƙaton ƙafarta ido, lokaci zuwa lokaci tana shafa hawayen da ke kwaranya a idanuwanta. Tabbas ta ji ciwo, ta ji zafin abin da aka mata nan Guda biyu. Da farko dai kashe mata yaron da ko motsinsa bata taɓa ji ba daga cikinta, ta ƙwallafa rai da shi sosai. Na biyu kuma sharrin da aka mata a kan jinjirin Hudi. Duk yadda ta so ta yakice maganar a ranta abin ya ci tura. Gani take yi duk inda ta shiga a dangi ita ake maganarta ake. Bayan haka kuma har a jarida sai da aka buga maganar wasu matasa har da yin zanga-zanga akan lallai sai an ba su ita sun kashe ta suma. Da ƙyar aka yi wa abun kwaskwarimar siyasa. Ya daɗe sosai tsaye a kanta amma bata san yana wurin ba duk da kuwa daddaɗan ƙamshin da ke tashi a jikinsa. Tausayi sosai ta bashi, hakan ya sanya hannayensa duka biyu ya ɗaga ta ya miƙar da ita tsaye. Idon nan da ya riga ya sauya launi ya sauka a kanshi gaba ɗaya sai ta rikitar da shi. Cikin ruɗu ya ce, "Ya Rahman Nihali, me ya same ki?" Dama mana mai neman kuka ne aka jefa shi da kashin awaki, kawai kuka mai tsuma zuciya ta fashe da shi, tare da faɗawa jikinsa gaba ɗaya. Ya Hakim, wannan baƙin cikin tabbas shi ne zai yi ajalina. Ta yaya 'yar jinjirar zuciyar da ke ƙirjina za ta iya ɗaukar wannan nauyin? Ta yaya ƙwaƙwalwar kaina za ta taɓa iya ɗaukar wannan nauyin da aka ɗaura mata? Ya Hakim, jininka fa, kuma wannan mummunan sharrin har da mahaifiyata aka laƙawa. Duniya tana mana kallon marasa imani, rayuwa ta juya mana baya da yawa cikin lokaci ƙanƙani. Nan da nan ya haɗa bakinsa da nata. Duk yadda ta so ta ƙwace kanta hakan ya faskara. Da ƙwalla da komai take ta fitarwa a sanadin kukan ya haɗiye. Sai da ya tabbatar jikinta ya yi sanyi sannan ya ja su suka kwanta suna fuskantar juna. Hannunsa ya kai a hankali yana shafar fuskanta sannan ya ce, "Nihal, idan kina haka ni yaya kike so na yi? Yaya zan rayu idan yau aka ce ba kya cikin farin ciki Nihal? Ni na san ko wace ce ke, ko farkon abin da ya faru na shiga firgici ne saboda kin san jini. Amma kin aminta da abin da ya faru ya sanya na sako Hajiya Hafsa a cikin wannan al'amarin. Kuma gamsasshen bayani ta yi wa mutane a kan haka. Kawai direba ne da kuma boka da suka kafa miki sharri. Wannan duk is part of their plans, so ni na san sharri ne. Na gaji da wannan halin da kike jefa kanki a ciki kowane lokaci. Ki shirya za ki je masarautar Daulatuddina wurin Hafsa. I really need a break." Bata ce masa komai ba sai kallon juna da suka yi cikin ido. Hannunsa kuwa yana ta faman zarya a sassan gaɓɓan jikinta. Kwana 3 da barin Nihal a garin Kalisa ta fara labour gadan-gadan. Hakim da kanshi ya ɗebe ya tare da hadimai biyu sai Hudi, ya tashi da su asibitin inda kai tsaye aka yi wa Ummi waya ita ma tare da Momin Nihal suka je. Sai dai me Kalisa ta ɗebi dogon zango don kuwa har cikin dare bata haihu ba. Da wannan su Ummi suka tafi gida ciki har da Hudi. Dama kuwa sun riga da sun ɗinke yanzu tare suke taken ƙawance. Ta je ta ce da asuba za ta dawo. Kalisa bata haihu ba sai wuraren ƙarfe 4 na dare, abin da ya matuƙar bata wahala na sunkuyo kyakkyawan yaro kamar ta. Duk yadda nas suke so su kalli yaron ƙin kallonsa ta yi, saboda har ga Allah ba za ta fasa niyyarta ko ƙudurinta a kansa ba. Dole sai ta mallaki duniyar zamaninta, ya zama tilas ta mulki ƙasarta, ubanta ya zama shugaban ƙasa. Dole ta miƙa wa boka ɗan nan shi ma jini ne na Hakim. Haka suka ɗauki zafin haihuwa ne da kunya suka raba ta da aka shiga hidimar yaro gadan-gadan. Nan da nan aka shirya shi aka shiga tarairayar jikan President. Wayewar gari kowa ya halarto don haka ta matsa sai an sallame ta duk da zubar jinin da take fama da shi. Hakim ya hana, hankalinta yana ga bayar da yaron nan don kuwa bata yadda za a yi ta rasa wannan ikon da take da shi ba. Ta wulaƙanta mahaifinta yadda yake yi wa mahaifiyarta, ta saka ya saki matarsa, shi ma Hakim ya saki matayensa ta zamto ita kaɗai ke faɗa a ji a duniyarta. Ko da suka je gida wanka aka yi mata aka kintsa ta sosai, sannan aka shiga hidimar abin da za ta ci. 'Yar aikinta da suke Ɗasawa ta kira ɗaki ta ba ta umarnin rufe wa yaron baki da salatef, ta masa goyon gaba ta fita a unguwar, za ta ba ta number za ta kira ta kai wa jinjirin. Ba su sha wahalar yin hakan ba saboda hankali gaba ɗaya baya kansu. Bokan garin su Kalisa da kanshi ya zo ya karɓi jaririn, sai da ya zauna sosai a mota sannan ya cire hular kansa ya kalli yaron ya ƙyalƙyale da dariya. Tun da yake haɗuwa da mata marasa imani bai taɓa haɗuwa da mai hali irin na Kalisa ba. Ta yaya mace za ta haifo ɗa kamar wannan kacokam ta ba da shi a kashe shi? Anya ma Kalisa tana da hankali kuwa? Anya babu ifritai a kanta kuwa? Zai nuna mata ya fi ta iya shege. Ba shi aka ƙona wa ɗansa tilo namiji ba da yake ji da shi? Ya yi mata magana a kan ke ce kika yi alƙawarin za ki kula min da yarona ya dawo lafiya, ya aka yi haka? Amma sai ta bi shi da zagi don ta ga tana da kuɗi, to ba zai yi mata aiki ba amma tabbas zai ƙona jinjirin nan ya aika mata tokarsa. Gwara ma ita za ta ga tokar ɗan nata, shi fa sai gani ya yi a tukunyar tsafinsa yaro yana ci da wuta yana kiran sunan baba amma sam ba shi da hanyar cetonsa. A ɗayan ɓangaren kuwa kiran malamin shaƙiyancinta ta yi ta sanar masa ta haihu amma jaririn bai zo da rai ba. Da mamaki ya miƙe zaune sannan ya ce, bai zo da rai ba ko kuma bayan an gama shiryawa a cikin kayan masu laushi kalar sararin samaniya. Hajiya Kalisa, duk son da nake miki bai kai ko rabin son da nake yi wa jinina ba. Kar ki min ƙarya don kuwa gaba ɗaya zan iya ɓatar da ke a doron ƙasa. Ni dama ba karɓar yaron zan yi a hannunki ba, ba komai wai duniya zan nuna wa ni na miki cikinsa kika kuma haifarsa ba. Kawai dai ina so ki sani cewa ni ne ubansa ba Hakim ba. Cikin takaici ta ce, a Germany na samu cikin jaririn nan, don haka ba ɗanka ba ne ba, ka yarda ko kar ka yarda, kuma yaro ya mutu. Dabara yanzu ya rage ga mai shiga rijiya, wa in ma ya shiga ta kai ta kawo ya shiga ta ƙafa. Tana kaiwa ta katse kiran, tare da jan tsaki. Ta gaji da ikon da malam ke mata, ɗan iska kawai. Malam kuwa miƙewa tsaye yana zagayen ɗakinsa. Ai shi har sanda ta haihu yana kallon a cikin ƙwarya, har wanke jaririn da shirinsa. Shi za ta yi wa hauka? Bari ya nutsu har bayan suna tabbas zai je ya karɓi ɗansa. A kashe zai iya kashe Kalisa a kan ɗansa tilo. Ko da ta je Germany shi ya san da shigar cikin jikinta nasa ne. Kusan sati 2 ita ce ba ta da hankali. Yanzu akan wannan gudan jinin nasa ba sai ya gaya mata ba zai je ya karɓi abinsa. Hafsat dariya take yi kamar wata zautacciya da PT strip a hannunta. Shagwaɓa fuska Nihal ta yi, Anty Hafsat don Allah fa. Zaunawa ta yi sannan ta ce, wallahi sabon ciki ne da ke Nihal. Tashi maza mu je asibiti a yi scanning in ga ɗan wata nawa ne. To masu sauraron ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa mu ne lafiya.